Hello guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So I just really want to talk about the elephant in the room, which is what happened yesterday in this class, abi in the whole of the North. I don't understand how a small thing could actually blow out of proportion, because God knows I never anticipated it was going to become this huge. Ban taɓa zaton abin da bai kai ya kawo ba za a mayar da shi a bashi wani irin mahimmanci that it blew my mind. So first of all, kan mu ce kan na sa a challenge ɗin, akwai first video ɗin da ya fito na wadda ta sa blue lace, and wallahi ni dai har yanzu ban ga abin asha a ciki ba. Mata ce ta ci kwalliyar sallah, ta ɗan yi rawa kaɗan, ta ɗan je wurin miji, kowa ya ce, "Oh, masha Allah, masha Allah." And da na gani na ce, "Oh, this is beautiful, bari na ce ‘yan aji su yi." Har na sa na ce, oh, da zan sa 50,000 ne ma, na suna na ce, bari na sa 20, sai kuma in sun zo Abuja, if you're in Abuja, ku zo in kai ku LNN ku ci abinci, buffet for two. Fantabulous. Aka yi posting. To da na yi posting sai na fara ganin dan comment ɗaya biyu, and then I said, let me just put it down, because basically I really don't want any negativity. It's Sallah, I'm not up to it, irin wannan abin. So kam na sani, then I think four different women did it. Not because of my post though, but a Facebook. I saw it on Facebook. I was like, Yeah. Oh, some people have done it. Let me just post it." And na ɗauko jejeli na kawo. Alhamdulillah, abin annashuwa, abin, because to be every day na buɗe DM ina, every single day akwai post sun fi sama da 100. Every single day. I'm not even lying. Every single day. "Malama, mijina, malama ya zage ni, ya zagi uwata, malama na shiga uku, malama this, malama that." And to be frank with you, for the first time, shi wannan video din was a breath of fresh air. And I knew that a lot of people would not do the video and send, but they would do it at home. I did it, but I wasn't feeling like videotaping it. But I knew that it would instigate namijin da ba a mishi rawa a ɗaki a gida zai ce, "A'a, yau kuma lafiya?" Zaka ce, "Oh, hey." So nawa ana yin challenges haka, zan ce, oh, yan aji a rubuta wa miji wasiƙa. Wata za ta rubuta ta yi posting ta turo, wata kuma za ta rubuta ta turo da review ɗinta, "Malama, kinga da na bashi ya ji daɗi, kaza kaza." If you've been in this class long enough, you know that these are things that we've been doing. And this particular challenge wasn't started by me, but it's something that I really, really liked. Na ce, ah, kai, abin ya kyau. Do the dancing for husband challenge and we'll post it. I knew a lot of people were not going to do it saboda to maybe privacy, wani mijin ba zai so ba da sauransu. Jajali fa ana zaune kawai wani a Facebook ya je posting wai saboda da no dance wife dance challenge an yi saki. I said, "Ah." Even me, when I saw the message, I said, "Ah, an yi saki." And I showed my husband, I said, "Oh my God, see this, ban gane an yi saki ba." And I woke up yesterday to 100 DMs of that same munch from wani something Dandawaki from Facebook. And I reached out to him, "Bros, if da gaske an yi saki ne," because da farko I felt horrible. I was like, "Oh my God. Shi kuma yanzu dan Allah dan Annabi sai ya saki matar shi akan wannan abin da bai kai ya kawo ba," you know, that kind of thing. And then sai I reached out in the comment section because I found it, because I don't follow him. I found out I couldn't send direct message. Ban iya Facebook sosai ba gaskiya. So na sa masa a message, da gaske malam, inda gaske ne, then show us receipts. Show us, ai couples ɗin ba su da yawa da suka yi videos ɗin nan. Show us exactly wanne ne a ciki Aka yi sakin, so that we know that in ma tawaga za mu je mu riƙi mijin, in ma, that kind of thing. So basically, the man just came and said, "Well, if you choose to believe, if not, then I just don't address me as a liar." As like, I was like, "Bros, you lie," because abin nan, everybody has taken it. Everybody has taken it. Radio stations are calling me to say, "Oh, hey, can you give us interview on the challenge you started that has cost somebody else's marriage?"